Matan nan abin da ta faɗa ƙarya ne, ba a kama mijinta ba. Number one kenan. Number two, kuma wai ta san ba a kama shi ba. Shikenan iya saƙon. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko a gurguje akwai kamar yadda aka sani a yau muna gabatar da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam. Kafin mu je kai tsaye cikin karatun, akwai magana kan waccan yarinyar da aka ce an yi wa mijinta ba daidai ba, wanda mijinta yake a hannun rundunar tsaro kamar yadda ta faɗa, ta sojoji kenan. To, da farko zan yi magana ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, akwai faifan bidiyo kamar yadda muka gani ya ɓulla na shi wato mijin nata kenan lokacin da ake ƙoƙarin ƙwace bindiga a hannunsa. Bayan wannan kuma sai abu na biyu, sanarwa da su rundunar soja suka fitar cewa kwata-kwata shi wannan bawan Allah ba su ma kama shi ba. To da farko, kamar yadda na faɗa a bidiyon da ya gabata wanda na yi a baya, dama idan mutum ya duba can bidiyo na farko wanda na yi akan abin da ya shafi kama wannan bawan Allah da muke zargin ba a masa adalci ba, dama na gaya muku zai yi wahala a ɗauki wani mataki kan abin da aka yi wa mutumin nan. A wancan bidiyon na faɗi wannan. Kuma lissafi, yadda abubuwa suke tafiya, lissafi yana nuna lallai biri zai yi kama da mutum in ba a yi sa'a ba. Abin da ya sa na faɗi haka, sakin bidiyon farko da aka yi, wancan bidiyon da aka saka na shi wancan mutumin da ake ƙoƙarin ƙwace bindiga a hannunsa, wato kamar an saka ne saboda a yi wasa da ƙwaƙwalwar mutane. In na ce a yi wasa da ƙwaƙwalwar mutane shine an saki bidiyon ne saboda waɗanda ba su san dokar gidan soja ba su yi tsammanin cewa wannan abun na bidiyo da mutane suka gani, kamar wannan mutumin na farko ma shine mai laifi ma da matarsa take ganin cewa kamar ba a yi masa adalci ba. Wanda kuma iya abin da muka gani a bidiyo ya tabbatar mana lallai mutumin nan ƙwararsa aka yi, in dai shine ake ƙoƙarin ƙwatar bindiga hannunsa, domin an karya ƙa'ida. Na farko kenan. Sannan abu na gaba, shi wannan bidiyon duk wanda ya kalle shi, bidiyon nan bai kammala ba, bai zama mun ga an sakar mana shi ya je har ƙarshe mun ga abin da ya faru a ƙarshe ba. Kurin da aka saka mana iyaka inda ake ƙoƙarin karɓar bindiga hannun bawan Allah nan, kurin shi kenan ƙarshe sai kurin aka nuna wani hatsa hatsi da wani duhu duhu ana harba bindiga sama kawai, abubuwa dai suka zama sun yi dameji a hoton. To ni sai na fuskanci mu ne hatsa hatsin nan, mu da ake so a haska mu ne wannan hatsa hatsin, domin mu aka rena wa hankali, mu aka rena wayo. Domin me? Ya kamata yadda bidiyon nan ya taho a farko, ya kamata a je har ƙarshe. Ai matar mutumin ta ba da sanar, ta faɗa cewa an zo an dake shi da katako ko da wani itacen abun duka kamar yadda aka bata labari, ya faɗi ya suma, kansa ya fashe yana jini. Me yasa ba a haska mana wannan gurin ba? Ko me yasa ba a haska mana bidiyon ya je ƙarshe don mu ga ƙarya ta yi, an dake shi ko ba a dake shi ba? Amma ba a haska mana nan gurin ba, kurin sai aka raina mana wayo. Wataƙila ma aka je aka, wataƙila ma hoton haɗawa aka yi, aka ɗauko asalin gurin da ake so mu gani don wai mu ga mai laifi ne shi saboda ya hana bindigarsa, kuma bayan mun san ƙarya ne, babu wanda a dokar soja ya isa ya karɓi bindiga hannun soja matuƙar bai mayar da ita can inda ya ɗauko ta ba. Saboda haka da aka haska mana iyanan gurin aka yi mana wasa da hankali, kuma sai aka nuna mana ana harbe harbe. Mai yiwuwa ma a dajin Sambisa ne wannan harbin, wataƙila ma kwata kwata ba gurin ba ne ba, domin babu da tabbas ɗin cewa wannan hoton na farko mun yadda shi ne, amma na biyu wanda muka ji ana ta buɗe wuta ne, ban gamsu cewa wannan hoton haɗe yake da wancan ba. Ina ganin kamar haɗawa aka yi. Wannan kenan. To abu na biyu, sai abin da ya zama abin mamaki, abin da ya zama abin kaico, abin da ya kamata a ce duk ɗan Najeriya mai kishin Najeriya ya zauna ya kuka da idansa, shine sanarwar da aka fitar ta jiya kenan Asabar. Wanda wannan sanarwar abin da ta ce, kamar yadda na karanta kuma na saurara, wanda ya sanar abin da aka turo shi ya faɗa mana shine matan nan abin da ta faɗa ƙarya ne, ba a kama mijinta ba. Number one kenan. Number two, kuma wai ta san ba a kama shi ba. Shikenan iya saƙon.
To kafin na ɗan yi shimfiɗa, kafin na ɗan yi ɗan ƙarin bayani, tunda magana biyu aka faɗa ko, to mu kuma magana ɗaya za mu faɗa. Mu a matsayinmu na talakawan Najeriya, a matsayinmu na wanda mu ne muke ganin ba ya adalci ba, shi yasa muka yi waɗancan maganganun da aka faɗa na cewa wannan bawan Allah ba a kama shi ba, kuma matar ita ma ta san ba a kama shi ba. To mu ma abinda jami'in tsaron da aka turo ya faɗa mana, ba mu yadda ba. Shikenan kurin. Dan wallahi mun fi gamsuwa da maganar matar akan maganar da kuka faɗa mana. Domin maganar matar bayan ta faɗa fa sai da ta yi bayanai, matar nan ta fi awa ɗaya tana magana. Kuma da ta ce an kama mijinta fa, dukkan labarurruka wanda aka bata na abin da ya sa aka kama shi, na abin da ya faru, na kaza da kaza, duka matar nan sai da ta faɗa. Amma kurin saboda tsabagen irin girman yadda aka wulaƙanta mu a Najeriya, mu a matsayin mu na waɗanda mu ne ake mulka, da irin yadda aka mayar da mu, da irin yadda ba a ɗauke mu a bakin komai ba, kuma duk wulakancin da wani jami'in tsaro ya yi mana ta fuskar irin waɗannan maganganun, wallahi 'yan siyasa ku kuka ja mana. Mun zaɓe ku a matsayin waɗanda muna ganin mun yadda da ku, ba za ku bari a dinga mana irin wannan cin kashin ba, sai dai ashe mun yi zaɓen tumun dare. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan abubuwan da ake yi mana irin su ne ko da zaɓe ya zo, ko da in zaɓe ya zo, wallahi irin su ne za mu tattara, wallahi da su ne za mu kada ku zaɓe. Domin babu yadda za a yi mu sa hannunmu, mu sa ƙuri'unmu, mu zaɓe ku a matsayinku na waɗanda ana mulkin dimokuraɗiyya ba mulkin danniya ba da zalunci. Haka kurin ku ba da dama a zo a yi mana wancan bayani. Ai wancan bayanin ko yara 'yan shekara 13 bai kamata a zo a musu ba. A ce wai ba a ma kama mutumin ba, matar ita ma wai ta san ba a kama shi ba. Yanzu dan girman Allah wannan ya kamata a gaya mana wannan. Kamar kun manta mu su waye, mu ne fa 'yan Najeriya. A cikin mu duk karatun da kuke takama da shi akwai wanda ya fi ku. Duk matsayin da kuke takama da shi a cikin mu da kuke ba mu labarin akwai wanda ya fi ku wannan matsayin. Waɗanda suka haɗa kai suka sa a zo a ba mu wannan labarin, duk abin da suke takama da shi wani gaban su yake a wannan ƙasar. Wani ya fi ka shekaru, ya fi ka hankali, ilimin da kake takama da shi ma baka ma san komai ba, wani ya fi ka a Najeriya nan. Kana magana da masu hankali da masu tunani, in kana ji kai ɗan duniya ne, wallahi ina jin yawon duniya ko ni na fi ka, ko ni wallahi ina jin na fi ka, wallahi na fi ka yawon duniya. Amma ku zo ku tattaru kai ku zo ku gaya mana wancan magana, wai bai ma faru ba. Matar ta san wai kuma bai faru ba. Kuma ba a mana wani ƙarin bayani ba, wai in ƙarin bayanin wai mu jira nan gaba, wai ba a gama bincike ba. To ai wannan bayanin ya nuna an gama bincike. Da abin da za a faɗa billahi allazi la ilaha ƙarƙashin wannan maganar ne. Ƙarƙashin wannan maganar ne da ƙarƙashin hoton da kuka yi mana wasa da hankali da shi. Amma babu wani abu da za ku fito ku ƙara gaya mana kuma. Da abin da za ku gaya mana kawai magana ce ta ƙara wasa da hankalinmu. Ɗori akan wannan. Saboda haka maganganun da aka faɗa ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba a kama shi ba. Hoton da kuka kuma gaya nuna mana ɗin nan ba mu yadda shi kenan ba, akwai saura. Saboda haka wannan shine matsayarmu. Duk masu hankali waɗanda wancan abun ya dame su, wannan ne matsayarmu. Saboda haka kuma sannan ga tambaya da nake da ita ni. Bello Matawalle ya ce za a yi bincike akan abin da ya faru ɗin nan. Janar Christopher Musa ya ce zai bincike kan abin da ya faru. Kwamitin majalisa da ke kula da ɓangaren tsaro, kwamitin tsaro na majalisa, shi ma ya ce za a yi bincike. Ɓangare guda nawa kenan? Ɓangare guda uku. To dan Allah tambayar da nake da ita shine, wai waɗannan ɓangarori da suka ce za a yi bincike, wai duka binciken su ne duka da suka gama aka haɗa shi guri ɗaya sai aka gane cewa mutumin nan ba a kama shi ba, ko binciken ɓangaren Navy ne wannan? Idan binciken ɓangaren Navy ne, to ya aka yi ba a gama waɗancan sauran binciken ba aka zo aka ce mana ba a kama mutumin nan ba? In kuma a duka da na Matawalle da na majalisa da na ɓangaren Christopher Musa ne duka kuka haɗa kuka zo kuka fito wanda da wancan bayanin. Ai gaskiya kun bala'in raina mu raini na ƙarshe. Ai ba a bakin sojoji ya kamata mu ji wannan bayanin ba. Ya kamata wannan bayanin mu ji shi a bakin musamman waɗanda muka zaɓa da su Matawalle da wancan ɗan majalisa ɗin. Ya kamata a bakunan ku ne za mu ji cewa mutumin nan ba kama shi aka ba, ku yi mana bayani a matsayin ku na 'yan siyasa, irin bayanin da za mu gamsu, gamsasshen bayani. A bakunan sai a tura mana wani mutum kawai ya faɗa mana kalmomi ƙwaya biyu. Kurin kuma ya gaya mana ya ƙara ya tafiyarsa. Wannan shine irin girman rainin da kuka mana. Wannan shine irin girman yadda kuka wulaƙanta mu. Amma babu damuwa. Ai mu muka zaɓe ku, kuka hau kan kujerun ko Allah ya kai mu 2027. Wallahi za mu haɗu da ku a wurin filin zaɓe. Za mu haɗu da ku cikin akwati. Da wannan nake shawartar matasanmu, duk wanda yake yin zaɓe yake da ƙuri'a, ku ajiye ta da kyau. Ku ajiye ƙuri'a ku da kyau. Wallahi irin wannan renin wayan da aka yi mana, irin su ne za mu tattara da su ne wallahi za mu kada ku da a zaɓe. Kuma duk wanda yake ganin ya raina mu, Yake ganin cewa mu ba mu isa ba, komai ba ne mu. Muna so mu gaya muku, na faɗa kuma zan maimaita. Wallahi gaba ɗayan ku, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa wanda ya fi kowa kankanta a cikin jami'an gwamnati, mu ne ku, ba ku ne mu ba. Mu ne ku, ba ku ne mu ba. Domin shugaban ƙasa mu ne muka dangwala masa ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa. Na sha faɗa kuma na maimaita. Ya hau kan wannan kujerar. Sannan duk wani wanda yake ji da kansa, yake jin ya isa, shugaban ƙasa samansa yake, to mu shugaban ƙasar ma mu muka ɗora shi a wurin. Ya zo ya baka mukami, kana ƙasansa, bayan shi ma mu ne muka magata muka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Kai ne zaka fito kana gaya mana maganar da ga dama. Ai lissafin ku bai baku daidai ba kuwa. Wallahi lissafin ku ya baku wrong. Kuma mun fi ƙarfin wannan irin wannan yawo da hankalin. Wallahi mun fi ƙarfi. Amma babu damuwa. Daɗinta abun mai sauƙi ne. Ka gama da abin da za ka yi mana, in mun ga dama shekara 4 ne mu canza ka mu sa sabo. In ma kana ganin Allah ya baka aran lokaci ka yi shekara 8. Ai shekara 8 mu a gurinmu shugaban ƙasa nawa muka gani? Har na soja mun gani, duka sun watse, ba su nan. Sun sauka, wasu ma da kansu suka gudu suka bar kujerar. A Najeriya nan da ranmu da lafiyarmu da wayanmu aka yi haka. Sannan kuma da wayanmu daga 99 zuwa yau shugaban ƙasa nawa aka yi? Wasu wani ya mutu, wasu suna nan da rai, ga su muna kallon su sun yi sun gama. Saboda haka duk wanda zai taka cikin ku, wallahi ya taka a hankali. Waɗanda suka zo jiya da shekaran jiya ma ba su nan. Haka kai da ka zo yau, gobe ba ka nan. Wallahi ga kacan ana labarin ka, ka wuce. Saboda haka kuma wannan matar har yanzu muna nan akan bakanmu na sai an yi mata adalci ita da mijinta. Wallahi muna nan, ba za mu daina faɗa ba. Labarurrukan da kuka bamu da hoton duka ba su yi mana ba, ba mu gamsu ba. Kuma muna jiran feedback, muna jiran bayani daga ɓangaren waɗanda muka zaɓa, su ne ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren 'yan majalisa, ma'ana ɓangaren su Matawalle da ɓangaren majalisa. Ku ne muke jira mu ji saƙo daga gurinku, domin ku ne saman waɗannan da suke bamu wannan labarin, kuma ku ne muka ba ƙuri'a mu. Saboda haka muna jiran ku, muna sauraron ku. Malam ya ci gaba da gaya mana babul dukhulul kala'i wal istitaba. Mun shiga sabon babi wanda ke magana akan dangane da shiga ban ɗaki da yin tsarki.